Su suke wannan abin, idan yarinya ta shigo sai a nemi ana son wani abu tare da ita. To da zaran kuma irin bata yadda ba, to sai a faka ta gefe. Na ɗauke ta sana'a kuma tana ɗaya daga cikin burin rayuwata. Duk wacce aka ce tana fim tana da kuɗi. Tana da kuɗi, irin kuɗin nan da yawa wanda idan suka zo kusa da ita ko suka aure ta, kuɗin nan zai dawo kamar nasu tunda ya aure ta.
Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin nan naku mai farin jini, wato Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin fina-finan Hausa. Tun daga kan jarumai, masu shiryawa, masu ba da umarni, masu tace hoto da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A yau ma muna tare da wata babbar baƙuwa, matashiyar jaruma mai tasowa wacce a yanzu haka tauraruwarta ke kan haskawa, wato Basira Isa. Barkanki da zuwa.
Barka.
Mutane da yawa, jarumai da yawa musamman mata suna cewa ana yi musu kantawaye idan sun shigo harkar fim. Shin ke ma an taɓa yi miki kantawaye ne a farkon shigowarki ko kuwa?
To ni dai abin da zan ce, ana yi ba wai ba a yi ba, amma sai wacce ta ba da dama kuma wacce ta ga waɗanda idan sun ga fuska suna yi, amma idan baki ba da fuska ba, ba yanda za a yi a yi miki gaskiya.
A bayan fage kafin ki shigo fim, na san kin saba jin batutuwa akan 'yan fim musamman mata, ana a dinga cewa irin ba su da kamun kai ko 'yan iska ne da sauransu. Bayan kin shigo masana'antar, ya kika ganta?
Eh gaskiya idan mutum yana a waje yana kallon ta za ta ba shi sha'awa, yana so ya zo ya shiga. To amma da zaran ya zo sai ya ga abin ba haka ba ne gaskiya. Sai ya ji ma gaba ɗaya abin yana neman ya fita ranshi in dai ba ya jajirce ba. Kuma tunda idan mutum yana son abin ya sa shi a zuciya, to zai yi in Allah ya yarda kuma zai samu nasara.
Me ya jawo masana'antar fim kafin mace ta shiga take sha'awa, bayan ta shiga kuma ta ji ta fita a ranta kamar yadda kika faɗa?
Eh to saboda waɗanda suke ciki ba duka ba yawanci, saboda waɗanda suke irin waɗannan abubuwan inda ba a sani ba ne, irin su ma dai ɗan farkon tasowan nan ne, irin dai darakta irin waɗanda ba a sani ba. To su suke wannan abin, idan yarinya ta shigo sai a nemi ana son wani abu tare da ita. To da zaran kuma irin bata yadda ba, to sai a faka ta gefe saboda ta ƙi yadda.
Wannan yana nuna cewa ke ma kin taɓa fuskantar kantawaye kenan?
Sosai ma kuwa, ba ɗaya ba ba biyu ba, amma gaskiya ba su ci nasara a kaina ba.
Daga shigowarki zuwa yanzu kin yi fina-finai aƙalla guda nawa?
Zai kai 7 zuwa dai 10 haka.
Ba mu sunayen wasu daga cikinsu.
Eh to akwai Kantakile, akwai Rashin Sani, akwai Marainiya, akwai Kunnen Ƙashi. Sannan suna dai da yawa dai gaskiya ba zan iya lissafawa ba. Sannan kuma akwai wani wanda muka yi kwanan nan, Alaƙa.
A cikin fina-finan da kika lissafa mana yanzu wanda kika fito a ciki, wanne kika fi so a ciki?
Kowane ina so gaskiya.
A da waɗanda suka san ki sun san ki ne a matsayin jaruma da take fitowa a fina-finai ta yi acting. Kwatsam kuma kwanan nan sai aka fara ganin bidiyoyinki na waƙoƙi suna girmawa. Shin kin daina fim ne kin koma bidiyon waƙa ko kuma yaya abin yake?
A'a, ba haka ba ne. An fara sa ni a fim saboda lokaci ina zaune a gida za a kira ni za a yi aiki zan fita. To sai ya zo ya zama waɗanda kake aikin da su kwatsam an fara aiki da kai za su bujuro maka da wani abin da hankalinka ba zai ɗauka ba. To kawai sai ne zauna ne tunani, kawai bari dai in san yadda zan yi ina samun ko ɗan yaya ne kuɗi ina aikina na kaina. Maybe idan ina aikina na kaina Zan samu yanda nake so gaskiya.
Yanzu su bidiyoyin waƙoƙin da ake ganin ki a ciki, ke kike ɗaukan nauyin aikinsu kenan?
Ni ce.
Bayan fim kina wata sana'ar ne?
Ina yi.
Me kamar wace sana'a kike yi?
Ina sai da turare, sannan ina sai da irin su jeans haka na mata, wani lokaci har da ma jaka haka. Irin jakkuna haka na mata.
Harkar fim ce ta ɗauko ki tun daga garinku Niger State kika dawo Kano da zama. Shin da kika zo Kano a wajen wa kika sauka? Dama kin san wani ne a Kano ko kuma kina da wasu dangi ko kuma ko kin san wasu ne a Kano da kika sauka a gunsu, sannan kuma wane irin ƙalubale kika fuskanta?
Eh, gaskiya muna da dangi a nan, amma ko da na zo ban sauka a wurinsu ba. Akwai wani na wanda na zauna a gidansu, Yaya Idris. To wurin shi na sauka. Gidansu.
Ok. To waɗanne irin ƙalubale kika fuskanta a dalilin shigowar ki fim?
Ƙalubalen da na fuskanta tun a gida ne ma. Saboda gaskiya ina son fim a rayuwana sosai. To akwai wani lokaci da ina Facebook, to sai na haɗu da wani a Facebook, irin ya rubuta sunan shi Kamal S. Alƙali. Kawai sai na bi shi, irin ya ce ana sai da form haka na fim. Sai na bi shi ne mishi magana, don Allah ya za a yi nima. Sai ya ce min bari ya bani wani number in mishi magana ta WhatsApp ko ma me dai zan ji. Sai na ce to na gode. Sai na cire number, sai na mishi magana ta WhatsApp. Da nema mutumin magana ta WhatsApp, muka yi magana da shi, gashi gashi ga abin da nake so. Sai ya ce min to shikenan, ba damuwa. Amma kuɗin form 15,000 ne. Sannan idan na tura za mu je Abuja, za a je a yi training. Sai na ce to. Sai na samu mama na, sai na gaya mata. Sai ta ce kina ganin ba 'yan damfara ba ne? Sai na ce ba 'yan damfara ba ne. Sai na ce to, sai ta ce min to shikenan. Asali ma mama na ta cika min kuɗi na tura. Bayan na tura da kwana 2 haka, sai na yi mishi magana. Sai yake ce min shi wannan kuɗin na form shi 200 ko ban ji ba ne, don haka na tunda bani da su in turo account ɗina ya tura min.
Naira 200,000 ko kuma naira 200?
200, 200,000. Sai ya ce don haka in turo account ɗina ya maida min da kuɗina. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. Sai na tura mishi, shiru shiru bai tura min da 15 ɗin ba. To na rasa yanda zan yi, kuma gashi na gaya wa mama na ran Monday za mu tafi. To na rasa me zan je in ce wa mama na. Kawai sai na ce to duk halin da nake ciki dai gara in gaya mata yafi. Sai na je na same ta, sai nake gaya mata, kin ji kin ji mutumin nan ɗan damfara ne, ga yanda muka yi da shi. Sai ce ba na gaya miki ba, ai na gaya miki, kin ƙi ji ne. To a lokacin ma ko kuɗin da na cika wasu kuloli na ne na je na saida na cika kuɗin. Ta ce idan da a ce ni na ce ki saida kulolin nan ki bani kuɗin zan yi amfani da su, ba za ki saida ba, amma da yake abin da kike so ne shi yasa kika je kika saida. Kawai dai irin dai abin na ta damuna. Ana nan an kwana 2 kuma wanda na ce maka na sauka gurin shi. To sai na haɗu da shi, shi ma a Facebook muka yi magana, na gaya mishi ga abin da wancan ya mun. Sai ya ce to shikenan, ba damuwa, shi ba zai ce in turo ko sisi ba, amma idan na zo za mu je da ni da shi mu je mu yanki form, amma in haɗa shi da mamanmu. Sai na haɗa shi da mamanmu, suka yi magana, suna ta dai irin dai magana haka, ta ce ta yadda. Aka sa ranar da zan je Kano, sai na tafi.
To bayan kin shigo Kano, wannan sunan da aka yi amfani da shi na Kamal S. Alƙali suna ne na fitaccen darakta a masana'antar. Shin da kika zo kin bibiya ki tabbatar cewa shi ɗin ne ko kuma 'yan damfara ne suke amfani da sunan shi, ko baki bibiya ba?
Na zo na san ba shi ba ne, saboda akwai wani lokaci da na je wurin beddan wata ƙawata, sai na haɗu da wani. Muka yi magana da shi, ni 'yar Kano ce, na ce ni ba 'yar Kano ba ce. Sai ya ce min me ya kawo ni, na gaya mishi abin da ya kawo ni. Sai ya ce to yana da wani abokin shi yana harkan fim, amma zai haɗa mu. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. To sai ina kwance gida sai ya kira ni, sai ya ce ya ba wancan namba na zai kira ni. Sai na ce to shikenan, ba damuwa. Ina kwance ko sai ya kira ni, yana kira na sai na ga namban wanda ya damfare ni ɗin ne 15,000. Abin na ta ban mamaki, yana ta ban mamaki dai. To shi ma ko ya gane ni ce ni ban sani ba. Ran da ya ce za mu haɗu sai ba mu haɗu ba. Da gari ya waye ya ce min in zo in same shi wurin wani plazan su wurin Ɗanbare. To nan ma na je ban gan shi ba, ya gane ni ce baya son mu haɗu. To.
To sai wani lokaci da daddare ya kira ni ya ce gashi daidai nan dai unguwan Ɗan Bara ne dai, sai na je na same shi kenan. Yanayin yadda ma ya ga ina mishi magana, shi ya san da cewa na gane shi ne, amma dai kaga ai ban da tabbas inda zan ce zan tsitsiye shi in mishi wani abu. Ba zan ma yi ba, kawai dai na bar shi da Allah.
Me yasa baki bibiyi haƙƙinki ba tunda kun haɗu da shi?
Kawai dai ni gani na in bar shi da Allah ya fi, saboda 15 me a ciki, kawai na bar shi da Allah. Kaga ranar gobe kiyama za a yi mana hisabi saboda ya yaudare ni.
A shigowarki masana'antar fim, za a iya cewa kin cimma wasu nasarori ne daga fara fim ɗinki zuwa yanzu?
Eh, na cimma gaskiya. Na cimma saboda ba zan manta ba lokacin da na fara ma aikin kunnen ƙashi ko da na je gida, saboda a fim ɗin shi Musa mai sana'a yana ce min materials. To da na je gida ina sauka abin da 'yan garinmu suka fara ce min kenan, materials materials waye waye. To sai wani fim da kuma muka yi Kantakili, shi ma haka ina zaune ma aka kira ni aka ce na ga wani fim ɗinku Kantakili na ƙauye waye waye. Shi ma dai kaga dai nasara ne.
Fim ya taɓa fitar da ke daga ƙasar Najeriya zuwa wata ƙasa?
A'a, sai dai Jigawa, Kaduna, nan dai kusa-kusa da mu.
A yanzu wane buri kike da shi a masana'antar fim?
Kawai burina shine in zama fitacciyar jaruma inda duk inda na bi za a iya gane fuska na.
Akwai role ɗin da kika taka, ko kuma in ce kina yawan fitowa a abin tausayi. Na kalli Rashin Sani kin fito a abin tausayi, sannan a Kantakile ma kin fito a abin tausayi. Irin mai haƙuri, mai nutsuwa da waye. Shin a gaske kina da haƙuri ne ko kuma yaya abin yake?
Ina da haƙuri amma an taɓo ni gaskiya ba ni da kyau, saboda na sha zuwa wani wuri, idan na je wuri haka da kawai na gaisa da mutane zan zauna kawai in yi shiru, ba zan ce komai ba saboda ban san su ba. To dole kaga ba zan yi surutu ba. To hakan da wasu suke gani sai suna ganin kamar irin ni ko hannu aka samun a baki ma ba zan iya cizawa ba. To sai a ta ban irin wannan role ɗin na abin tausayi haka. Yawancin ma aikin da na yi gaskiya na abin tausayi ne.
A tunaninki me yasa ake yawan baki wannan role ɗin?
Saboda kawai gani suke irin ni bana magana sannan bana faɗa, saboda kowane lokaci idan na je wuri idan dai har ban san ka ba gaskiya zama nake in yi shiru. To sai suka yi amfani da wannan shirun da nake yi, kuma sun ce ina da fuskan menene ma ake cewa ne kuma.
To masu kallon mu kuna ji fa. Akwai kuna jin tattaunawa da muke da matashiyar jaruma wacce tauraronta ta yake haska a halin yanzu, Basira Isa, 'yar jihar Niger. Wace ce babbar ƙawarki a Kannywood?
Basira ce.
Wace Basira?
Ni.
Kina nufin baki da ƙawa a industry kenan?
A'a, ni ce ƙawar kaina, komai da kaina nake yi.
Amma akwai ai ƙawayenki da ake ganin ku kusan koyaushe tare? Akwai kamar su Amira Salga, su Hafsat Saraki, da sauransu. Ana ganin ku kusan koyaushe tare kuma shin ba ƙawance kuke ba kenan?
Ƙawance muke yi amma gaskiya sai mu yi wata 2 ba mu haɗu ba. To kaga kuma wannan ai ba za a ce ƙawance ba ne. Kawai dai ƙawaye na ne da idan mun haɗu wurin aiki za a yi wasa, za a yi dariya, in kuma wani abu ya taso ma za a haɗu. Amma wai haka kawai a haɗu a yi ta yawo gaskiya ba ma yi. So tari ni kaɗai nake rayuwa na gaskiya kuma na fi jin daɗin haka.
Waye gwaninki a jaruman fina-finan Hausa gaba ɗaya?
Nafisa Abdullahi.
A maza fa?
Ali Nuhu.
Kenan su ne madubinki a masana'antar. Da wane jarumai kika fi jin daɗin yin fim? Wanda kika fi jin daɗin a haɗa ki aiki da su, mata da kuma maza?
Ni gaskiya duk wanda aka haɗa ni da shi ina yin ƙoƙari ina ba da abin da ake so.
Akwai wata rawa da ba za ki iya taka ba idan an baki a fim?
Gaskiya bana tunanin akwai rawar da ba zan iya takawa Tunda dama abin da nake so kenan, to duk abin da aka ce in yi zan yi ƙoƙari in ga na yi.
Me kika ɗauki fim sana'a ko abin sha'awa ko kuma burin rayuwarki?
Na ɗauke ta sana'a kuma tana ɗaya daga cikin burin rayuwata.
Yaya batun aure?
Yana nan Allah ya kawo zan yi.
A yanzu za a iya cewa baki da tsayayye kenan.
Babu.
Kin ce baki da tsayayye, amma kuma a kwanakin baya mun ji zancen aurenki ya taso ganga-ganga. Ana ta an sa rana, ana ta lissafin su anko da shagulgulan bikin da za a yi. Lokaci ɗaya kuma sai muka ji ɗib, saboda a lokacin an fara tunanin ma a cire ki a wasu fina-finai da kika fara. So kuma sai kwatsam aka ga kin dawo kin ci gaba da fim. Me ya faru?
Gaskiya abin da ya faru abin da ba zan iya mantawa da shi ba ne. Saboda a lokacin gaskiya na cire raina da duk wani abin da nake so in cimmawa a rayuwa, kawai in je in yi aure in zauna. To shi wanda ma zan auren gaskiya ban ma taɓa ganin shi ba. Saboda a garinmu akwai wacce ta taɓa yin ita ma haka. Daga Kano zuwa Neja, ita ma a Facebook suka haɗu kuma suka yi aure, yanzu ma haka sun haifi 'ya'ya guda biyu. To shi gaskiya a TikTok muka haɗu da shi, ina live, to ina birthday, sai nake cewa zan yi posting ɗin hoto na, don haka na a mun addu'a, sannan kuma zan yi live da ƙarfe kaza, ina so ku mun addu'a saboda birthday na gobe zan yi birthday da ƙarfe kaza kaza zan yi live kaza. Sai gashi ya zo ya min magana cewa zai ban gift waye waye, yana son number na, yana so mu yi magana. Sai na ce to shikenan ba damuwa. Da ya ban number shi sai na ɗauka, sai na mishi magana ta WhatsApp. Sai yake ce min shi yana a Saudiya ne yana aiki, shi yana so na tsakani da Allah kuma yana so in koma gida in je in zauna zai aure ni. Sai na ce duk wa'innan ba matsala ba ne, idan kai mijina ne zan aure ka, idan kuma kai ba mijina ba ne ba zan aure ka ba. Sai ya ce haka ne. Sai irin da yana ta irin mun maganganu haka, zai ban gift ɗin birthday na in tura mishi da account yanzu inda suke tura naira waye, irin dai maganganu haka. To da na zo na koma gida sai na faɗa wa iyayena gashi gashi dai suna ta murna irin suna jin daɗi zan yi aure. Suka zo na haɗa su suka gaisa. Ya haɗa ni da ƙanwan shi cewa kayan da za ta siyo na lefe ce akwai wacce suka zo suka fara soyayya, ya zo ya gane ba son shi take yi ba, ya zo ya kama ta da abokin shi suna cin amanan shi, ya zo ya haɗa ni da ƙanwan shi, kullum muna gaisawa. Ta je kasuwa sayayyan ma kayan akwati haka tana ta dai mun magana, ashe ba ita ba ce, kawai haɗawan shi ne. Da na dawo gida na ƙi dawowa Kano gaskiya, don har na fara gaya ma abokanan aiki na ba zan dawo ba, aure zan yi kuma za su zo min kara. To kullum za mu iya kai ƙarfe 2 dare ma muna bidiyo, yana ta dai gaya min dai zai zo zai zo, yana kuma magana da iyayena. Dan har iyayena ma sun san shi, don ko wani na kula ma ba sa jin daɗi, faɗa suke min, bana kula kowa ina a gida lokacin. To sai ya zo dai irin na zo kuma ni rashin lafiya, sai ya ce zai turo wata ƴar uwar shi tunda Abuja suke ta zo a duba ya jikina yake, in ma na kai na asibiti ne a kai, na ce a'a ba sai ya zo ba. Sai ya zo ya sa ranar da zai zo gurina. Na zo na faɗa wa iyayena dai aka zo aka siya abubuwan da za a yi mishi girki, ba abin da ba a yi ba, doya an daka sakwara an soya kifi an yi waye, bai zo ba. A'a, hankali na ya tashi, shiru shiru wayan shi ya ƙi shiga, hankali na na kasa cin abinci. Mama na ita ma hankalinta ya tashi, kuma ya ce mana ya shigo gari, tunda dole hankalinmu zai tashi mutum saboda mu ya zo kuma a ce ba a gan shi ba, kaga ai da tashin hankali. Daga nan dai wuraren ƙarfe 2 dare sai ya zo sai ya turo min text wai yana a gari ya shigo bai da lafiya, har ya faɗa min sunan hotel ɗin da ya sauka. Sai na ce to shikenan ba damuwa, sai na gaya wa iyayena. Da gari ya waye aka yi kayan breakfast, sai aka haɗa ni da wani ƙani na aka ce mu je mu kai mishi. Sai muka je nan ma still suka ce baya nan. Gaba ɗaya ma dai yana ta mana wasa da hankali. Sai ƙanin mamana sai ya zo sai ce ina na fito, sai na ce baƙon da zai zo ne ya ci min ga inda yake, shine mama ta ce na ɗauki wannan breakfast ɗin a kai mishi kafin ya zo. Shikenan sai ce kada in sake kai mishi wani abu kuma kada a sake yi mishi wani abu, idan da gaske yake yi ya san inda zai zo ya same mu. Don haka na karki ƙara kai mishi wani abu. Lokacin hankali na ya tashi kuka duk na rame ina zaune a gida, abinci ma bana ci, ya nemi ya haɗa ni da iyayena. Daga baya dai na zo na san Abin da yake yi kawai ƙarya ne, yaudara ne. Sai na zo na fita sabgar shi, saboda har da maman shi ma sai da ya haɗa mu, kuma ba su taɓa mun voicing ba da ƙanwan, sai dai typing. To a nan dai na fara gane cewa duk shi yake haɗa nambobin nan, saboda har ya zo ya requesting ɗin kuɗi a gurina in tura mishi kuɗi kan ya sauka Najeriya kuma bai da canjin kuɗi, waye waye, har mamana tana cewa wai a tura mishi kaza, na ce a'a, ba za a tura mishi ba, kamar na san me zai faru, ashe mayaudari ne. To daga nan kawai ya ruguje, hankali na ya tashi, sai kawai na gwammace in dawo Kano, shine kwanciyar hankali na, saboda idan ina zaune a gida za a iya samun matsala gaskiya, saboda na shiga tashin hankali sosai.
Amma wasu mutane suna ta raɗe-raɗin cewa ai kuɗi da ya dinga bubbulo aiko miki da su maƙudan kuɗaɗe su ne suka ɗaga hankalinki, suka sa ma kika gigice kika raja a kansa duk da baki taɓa ganinsa ba, ya yi amfani da wannan damar ya yaudare ki.
Wallahi naira 5 bai taɓa tura min ba. Kawai ni ina da wani abu, idan ina son ka ina son ka, ba wai don kuɗin ka zan so ka ba. Naira 5 bai taɓa tura min ba. Kawai da ya ce idan an ɗaura aure dole Saudiya za mu je mu zauna. Sannan kuma waɗanda za su kai amarya, mamana tana ciki da ƙannin mamana guda biyu, su uku kenan suna ciki. Don ogan shi ma ya saida ya abin nan ɗin ticket ɗin jirgi, kuɗin jirgi ya biya na mutum biyu ne ma ko mutum ɗaya, ya ce mun abu dai fa aka haɗa shi, ba za ka yi tunanin shiri ba ne, ba za ka yi tunanin yaudara ba ne, ko kai kake tare da ni lokacin gaskiya.
To kafin ke a baya maza da yawa sun yaudari matan fim. So a tunaninki me yasa maza suke zuwa wa matan fim da yaudara irin wannan da zumma za su aure su ko kuma makamancin dai haka?
Su a tunaninsu duk wacce aka ce tana fim tana da kuɗi, tana da kuɗi, irin kuɗin nan da yawa wanda idan suka zo kusa da ita ko suka aure ta, kuɗin nan zai dawo kamar nasu tunda ya aure ta. Bai san kuma ba haka ba ne, saboda ni gaskiya ban kai gurin ba tukunna.
Shin kallon kuɗin da ake muku ba ku da kuɗin kenan?
Akwai mana, kowane idan lokacin shi yayi zai yi kuɗi, zai samu kuɗi. Ana samun kuɗi a harkar fim, amma fa sai lokacin ka yayi kuma idan ka yi haƙuri.
Kusan za ki ga mata da yawa da har mazan ma wasu daga ciki suna abubuwan da bai dace ba a manhajar TikTok. Shin me kike ganin ya ja wannan taɓarɓarewar al'amura a TikTok?
Ni dai a nawa tunanin kawai dai neman followers ne, saboda yanzu idan zaka zauna ka kafa kyamaran ka, ka yi bidiyon ka normal, ka rufe ko ina ka yi bidiyon ka, ba za ka samu liking ba, ba za ka samu comment ba, bai wuci mutane takwas su yi maka liking ba. Amma da zaran za ka ɗan kauce ko ka ɗan yi abin da ba shi ba ne, za ka yi ta ganin ruwan liking. Allah shi miki kaza, Allah ya tsine miki, babu tarbiyya, waye waye. To su kuma zagin suke so, sai yasa suke kaucewa suke yin abin da bai dace ba.
Wace shawara za ki ba 'yan TikTok ɗin da kuma 'yan fim?
Ni shawaran da zan ba wa 'yan fim shine, mata 'yan uwana, shine duk wacce ta shigo ta yi ƙoƙarin kama kanta, sannan duk namijin da zai ce zai sa ta a aiki amma sai ya yi wani abu da ita, kar ta yadda. Kawai ni shine shawaran da zan ba da, kar ta yadda, sannan kuma ta jajirce idan har tana da hanyar da za ta samu ta yi wa kanta, saboda tana son abun, ta yi wa kanta. Daga baya za a zo ana neman ta, ba wani abu ba ne, tallan kai ne.
Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na yau. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘Yan Balan Naji, ke cewa wassalamu alaikum.